Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wata sabuwar masifa ta kunno kai Najeriya, inda Turawa suka kawo ta. An biya wata budurwa naira miliyan 1.5 domin ta yi saduwar aure da kare, inda a yanzu za ku ji mu ɗauke da rahoton yanda wannan lamari ya faru, inda wannan wata masifa ce da sunan sana'a aka shigo da ita Najeriya. Kafin mu tsunduma cikin kawo muku cikakken rahoton, da Allah ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, domin haka ne zai ringa ba ku damar samun labaranmu da bidiyonmu a koyaushe da zamar mun ɗora za mu sanar da ku. Ga cikakken rahoton. Mai saurare, kamar yadda muke gaya maka, wata sabuwar masifa ce ta kunno kai Najeriya, inda a yanzu wata budurwa ta karɓi miliyan 1.5 ta yi kwanciyar aure da kare da sunan sana'a. Wani labari da a kwanakin nan ya mamaye kafafen sada zumunta shine yadda mata ke wulaƙanta kansu wajen ƙasƙantar da kansu a Dubai, inda suke wata sana'a da ake kira da fota-foti. Sana'a ce da ta girmi karuwanci, ƙasƙanci, domin kuwa Larabawa ne ke wasu abubuwa na ƙazanta da matan, kamar yi musu bahaya da fitsari a baki ko wasu nau'ika dai wato na ƙasƙanci, ko haɗa su da wata dabbar domin su yi lalata da su a gabansu suna kallo, ko suna naɗa wato a na'ura, bi ma'ana suna yi masu bidiyo. Labarin wannan sana'a ya ɗan kwana biyu yana zagayawa a shafukan sada zumunta, musamman na 'yan kudu, ana mamakin wannan sabuwar fitina irin ta wato ƙarshen zamani. Wannan za a iya kiransa da fitina ta ƙarshen duniya, wato domin kuwa abu ne ƙasƙanci sosai da mata suke yi. Sai dai kwatsam sai ga wannan bidiyo ya bayyana na wata 'yar Najeriya, wato inda kare yake amfani da ita, wanda aka bayyana wato ita ma wannan sana'ar ce ta zo Najeriya, kuma naira miliyan 1.5 aka bata domin ta yi wannan bidiyo. A yayin da ake ta al'ajabi da mamaki gami da ta'ajibin wannan abu, sai wata ma'abociyar shafin TikTok ta fito ta yi bidiyo ta bayyana ita ta yi bidiyon da kare yana saduwa da ita. Menene a ciki? Miliyan 1.5 aka bata. Su masu maganar sun taɓa ganin miliyan 1.5? Ita saduwa kawai ta yi da kare, ba wani ta kashe ba. Kuma kowa ya sani ba wata cuta da ta kamu da ita. Don haka a daina mata ciwon baki, ita jin daɗin kuɗinta take a halin yanzu, ba wai taraddadin da mutane suke ba. Ko da ganin wannan bidiyo da abin da ta faɗa, wato sai fa maganar ta ƙara ɗaukaka, wato inda ta yi zafi, inda aka yi ca a kanta da tsinuwa da la'anta da sake wallafa wannan bidiyo nata, ana mamakin wato tsaurin idonta. Daga ƙarshe har hukuma ta Najeriya ta shiga cikin lamarin, inda hukumar 'yan sanda ta sa a bazama a nemo wannan budurwa da ta aikata wannan lalata da kare, domin abin da ta yi wato ya saɓa wa dokar ƙasa da ƙa'ida. Kuma bayan haka hanya ce da za ta buɗe wannan sana'a ta yin lalata da kare a biya budurwa za ta ƙara yaɗuwa, domin su masu yin wannan sana'ar sukan biya wato budurwa ne domin su yi bidiyo karen yana saduwa da ita, wayyazu billahi. Daga bisani yarinyar ta sake dawowa shafinta na TikTok bayan bayyanar 'yan sanda suna neman ta ruwa a jallo, ta fashe da kuka tana ba da haƙuri da cewa ba ita ce a jikin bidiyon ba, kawai dai ta yi hakan ne don nishaɗi da jan hankalin mutane ganin ana ta wato kace na ce akan maganar, amma ba ita ce a jikin bidiyon ba. Kana ta bayyana wato da na saninta na yin wannan bidiyo da kuma irin tashin hankalin da ya jefa ta, har saurayinta ma sai da ya rabu da ita a silar wannan bidiyon. Duk da dai dama babban abin da wato mutane ba su yi mamaki ba, musamman 'yan arewacin Najeriya, kasancewar ita ai arniya ce, Kirista ce, komai za ta iya yi, amma da musulma ce abin sai ya fi haka, kuma da yanda 'yan arewa za su sha zagi sai ya fi haka.
Kuma ta inda wasu suka gode wa Allah da cewar wannan budurwa da ta wannan abu ba a cikin Hausawa musulma aka samu ta wannan abu ba. Ba da haka tsohon sanatan nan na Kaduna ma, wato Shehu Sani, ya maganta kan bidiyon, inda ya buƙaci hukuma wato ta kama yarinyar ta hukunta ta yadda ya kamata, domin a cewarsa wato hatta kwanciyar yadda kare yake yi kwanciya ce mara kyau, balle jima'i da mace. Wannan bayani na Shehu Sani babu shakka ya ɗauki hankulan al'umma sosai. Haka zalika ba iya Sanata Shehu Sani ne ya yi magana ba, akwai wannan wato Datti Assalafin wanda yake tsokaci akan irin abubuwa waɗannan idan sun taso, musamman wato abubuwan da suke na abin al'ajabi da mamaki. Inda wato Datti Assalafin ya ce a rubutunsa, wani sabon al'amari ya kunno kai. Kakakin 'yan sanda na jihar Lagos CSP Olumuyiwa Adejobi ya sa a kamo wannan mata 'yar TikTok sakamakon bidiyo da ta yi a TikTok take bayanin cewa mutane su daina wato tsangwamarta don an biya ta kuɗi har naira miliyan 1.5 wato bayan ta yi jima'i da wato murgujejen kare. Inda ya ce wallahi ni ma na ga bidiyon inda take wannan jawabi da bakinta, to an jawo hankalin hukumar 'yan sanda, kuma zuwa yanzu matar tana hannunsu domin ta fuskanci tuhuma akan wannan ɗabi'a na yin jima'i da kare wanda bai dace ba mutum ɗan adam ba, wato kuma wanda ya ci karo da dokokin Legas. Babu shakka dai jama'a da dama sun tofa albarkacin bakinsu a dangane da wannan masifa da ta kunno kai, kuma babu shakka idan ba a yi wa tafkar hanci ba, babu shakka abu ne wanda babu shakka zai zama masifa. Datti Assalafy ya ce jima'i da kare wani sabon fitina ne ya iso mu daga wato ƙasashen masu jajayen kunne, wa iyazu billahi. Ya ce wasu masu shirin fim ne suka shigo Najeriya tare da karnukansu suna neman mata da za su yi kwanciya da kare su yi bidiyo su biya su da kuɗi mai yawa. Bayan wannan, a halin da muke ciki yanzu za ku ga mace mai zaman kanta ta ajiye murgujejen kare a gidanta tana saduwa da shi. Jama'a, duk macen da kuka ga ta ajiye ƙaton kare a gidanta ita kaɗai, to ku aza ayar tambaya a kanta. Irin wannan matan, irin wannan fitina saurin yaɗuwa take. Ya kamata masu iko a Najeriya su yi doka ɗaya don a yi wa tafkar hanci kafin lokacin da wato zai ƙure wa mutane, wato a kasa kare wannan abubuwa. To babu shakka dai wannan babbar masifa ce, kuma wato Allah ya tsare matanmu daga fitinar wato wannan kuɗaɗe da har za su sa su yi wannan lalata da kare, domin a halin yanzu matsawar ba a yi wa tufkar hanci ba, kuɗi zai rufe wa mata ido su aikata duk abin da ake so su aikata, musamman ma wato wasu matan waɗanda idonsu ya rufe akan kuɗi, babu abin da ba za su iya ba. In dai har muradinsu zai cika su karɓi kuɗin, babu abin da ba za su iya ba. Da fatan dai Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye mu shirin addinin Musulunci, duk da dai waccan wadda ta yi abin ba ma musulma ba ce ba. Muna godiya ga Allah da ya sa ma ba musulma ba ce ba, bari abin ma ya zama zagi ga musulmi. Kuma muna roƙonka Allah ka tsare zuciyoyin matanmu musulmai akan aikata irin waɗannan abubuwa. Amin ya rabbi.